Idan ka shiga matsala, abu na farko da ya kamata ka yi shine ka maida al'amarinka ga Allah, ka roƙi Allah, Allah shi fitar da kai wannan matsala da kake ciki. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Da yayin da bayina suka tambaye ka game da ni, Allah ce, "Fa inni qarib," ka ce ina kusa. "Ujibu da'awata da'i idza da'an," ina amsa dukkan wani mai kira yayin da ya kira ni. Dan haka kana fadawa cikin matsala, rashi ne, baka da abinci, wata larura ta fada ma, abu na farko ka yi dogaro ga Allah, ka roƙi Allah, Allah ya fitar da kai wannan matsalar da ta same ka. In ka fada cikin matsala, ka yi ma Allah kuka, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ka tashi cikin dare, tsakiyar dare, ka hoshe da kuka kana roƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mutumin da zai agaza ma nan take ba tare da ka kai kukan ka wurinsa ba. Iza sa'alta fas'alillah, yayin da za ka yi roƙo, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka huta da mutane. Mutum ne za ka zo ka ce masa kana da buƙata kaza, ba tilas, ba dole ba ne ba shi biya ma bukatarka, ba dole ba ne ba kuma ka faɗa mishi matsalolin ka ya ruha ma asiri. Amma Allah shine mai rufa asiri, kuma Allah shine mai amsar addu'a nan take. Da ka faɗa matsala, ka yi ƙoƙari ka kira Allah. Da ka faɗa cikin matsala, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah maɗaukin sarki shi fitar da kai wannan matsala da kake cikinta.